Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku wasu hanyoyi guda biyu waɗanda ake yin posting da su a cikin Facebook. Posting ɗin kala biyu ne za mu nuna muku insha Allah. Na ɗaya, yanda za ka yi posting na friend da kuma yanda za ka yi posting na avatar cartoon. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, don Allah muna roƙonku da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai ko ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna roƙonku don Allah waɗanda suke cikin channel ɗinmu da su taimaka mana su ci gaba da yi mana sharing ɗin wannan bidiyoyi namu da muke yi. Hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo muku wasu sababbin shirye-shiryen namu waɗanda za su yi matuƙar taimaka mana gaba ɗaya. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Kai tsaye abin da za ka yi, sai ka je ka shiga cikin Facebook ɗinka da farko. Idan normal Facebook kake amfani da shi, za ka shiga. Idan lite ne shi ma za ka iya shiga, duk akwai a ciki. Sai ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka. Mu yanzu za mu nuna muku a normal Facebook, wannan Facebook ɗin kenan. Da zarar ka shiga, sai ka jira shi ya buɗe ma. Da zarar ya buɗe ma, wannan ita ce fuskar farko ta Facebook ɗin kowa. Sai ka zo kai tsaye, ka zo ka danna inda 'yan ukun nan suke. Bayan ka danna su kamar haka, sai ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe ma, zai kawo ka nan wajen. Ga wani waje nan a sama inda aka rubuta Yusuf Haruna, see your profile, sai ka zo ka danna shi nan kenan. Bayan ka danna shi, zai kawo ka zuwa nan. To yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi posting na friend. Sai ka zo ka danna inda wannan alamar kyamarar take. Bayan ka danna, zai kawo ka zuwa nan. Ga hinan na farko an rubuta add friend, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka jira shi ya gama searching ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, ni yanzu kun ga hoto na wanda yake kai, akwai hoton Shehu Ibrahim Inyass a jiki. Saboda haka duk inda za mu shiga za ku ga hoton a jiki. Gashi nan a nan ya sa mana hoton masallaci a ƙasa. Nan ya rubuta mana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Nan ga rubutun Larabci nan, nan ma haka. To idan kana so ka ɗora wasu ba wa'annan duk ba su ma ba, sai ka zo ka danna see more nan wajen. Bayan ka danna nan, zai kawo ka zuwa nan. So kaga ga su 21, ga su hoton Zakzaky, ga su tauraruwa, ga su money contact by happiness, duk dai ga su nan, ga na su iPhone, ga na waye da sauransu. Duk in kana za ƙasa, ga na PDP bot kenan, ga na waya iPhone X kenan, happy new year 28 frame. Ga su nan, duk wanda kake so ka shiga, kun gan su, sai ka zo ka danna. To mu yanzu za mu shiga wannan na kyamara kenan, wannan na wayar kai. Sai mu zo mu shiga na wannan iPhone ɗin. Bayan mun shiga, sai mu jira shi ya gama loading, bi ma'ana ya ɗora mana wannan. Kun gani yanzu ya samu a cikin waya. To idan muna so wayar bata burge mu ba, muna so kuma mu canja ya zama da cewar mun ɗora akan wani abun, gashi nan, sai ka zo ka zazzaɓa, gashi nan a ƙasa, kamar wannan matar a kusa da kai. Bayan ka danna shi, zai ɗan yi loading kaɗan. Bayan ya gama loading, kun ga ta hau. To sai ka zo ga hoton, ga Ƙur'ani nan a nan wajen, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, shi ma ya gama loading, kaga ya sa mana a haka. To mu yanzu hakan ya burge mu, muna so mu yi posting ɗin wannan abu da muka haɗa. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta save ɗin nan, nan wajen kenan. Bayan mun danna inda aka rubuta save ɗin nan, sai mu jira shi ya ɗan yi loading. Kun ga a nan wajen ya sa mana Ƙur'ani da Allahu, gashi nan a ƙasa. A ƙasa kuma gashi nan ya yi rubutu da Canisanci. To ta yaya za mu ga wannan add friend ɗin da muka yi? To shi add friend daman idan mutum ya ɗora shi, idan ka ɗora shi a wannan ɗinka, kun gan shi yanzu ya yi loading ya hau. To duk wanda ya searching ɗinmu ko kuma friend ɗinmu da muke da shi, da yake da mu a cikin Facebook ɗin shi, daga zarar ya duba zai ga wannan abu da muka yi. To a ƙasa bari mu je mu nuna muku yanda wannan abu zai zo a wayarka, bi ma'ana zai sa ma "try it". Kai ma idan kana so ka ɗora hotonka Ya zama da cewa wannan Ƙur'anin ya zo ma, so kai ma za ka iya shiga. Bari mu shiga mu nuna muku yadda za ku yi. Sai ka fita daga cikin Facebook ɗinka gaba ɗaya, sai ka zo ka nemo. Bari mu nuna muku a Lite Facebook, saboda mu yanzu mun riga mun yi amfani da wancan Facebook ɗin, ba zai nuna mana anan ba. To, kun ga yanzu anan wannan Facebook ɗin a shi za mu nuna muku. Sai ka zo ka danna wajen search idan baka da friend ɗin kenan. Sai ka zo ka rubuta sunana kamar haka, gashi na Yusuf Haruna, ya kawo ma. Bayan ya kawo ma haka, to a nan ƙasa za ka gani gashi nan, "Update your profile picture with this frame from Muhammadu Muzarnur Rahman." Gashi nan ya rubuta. To, idan kana so ya zama da cewa kai ma ka ɗora wannan Ƙur'anin a jikin hotonka, sai ka zo ka danna inda aka rubuta "Try it" ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna, cikin wannan hoton namu mu ma ya riga ya bayyana a jikin wannan Ƙur'ani. Idan muna so mu yi amfani da shi kuma duniya ta gani, ga a sama ya sa mana "Public". Idan kuma muna so mu canja frame ne, za mu iya danna nan wajen. To, mu ba ma son mu canja frame, sai mu zo mu danna "Use" ɗin nan. Bayan mun danna shi kamar haka, sai mu jira shi ya buɗe mana, saboda ya ƙarancin network wani lokaci. In muka jira shi ya buɗe mana, zai nuna mana abin da ya yanzu ya riga ya nuna mana cewar mu ma mun riga mun ɗora shi a jikin wannan hoto namu. Kun gan shi a nan a sama, gashi nan a sama, kun gan shi? Kun ga yanzu shi ne. To, kuma mu ma duk wayar wanda ya je zai nuna mana wannan add frame ɗin. Za mu yi ta haka, za ku yi ringa ɗora hoton duk da kuke so. To, sai abu na biyu, sai mu zo mu ƙara komawa cikin normal Facebook ɗinmu, yadda za mu yi posting. Kun ga a nan, kun ga wannan hoto da muka ɗora ya sa mana a nan. To, za ka iya yin comment ko like ko sharing, kun gani? To, adadin mutane nawa ne za su yi wannan try it ɗin zai bayyana a wancan hoton naka. Amma idan kai haka a ƙasan, ba zai sama try it ba ko da ya zo wayar wani, saboda me? Ba kai ka haɗa abin ba, kawai dai zai bayyana ne wannan Ƙur'anin da kuma Allahu a jiki. Kai ma idan kana so duk wanda ya gani ya sa try it ɗin nan, kai ma sai ka je kai wancan na farko da muka yi. To, wannan kenan. Sai abu na biyu, za mu nuna muku yadda ake posting na cartoon da yadda za ka create na cartoon ɗin, amma a taƙaice za mu muku shi saboda yana da yawa. Sai ka zo ka shiga wajen yan ukun nan, nan wajen. Bayan ka shiga, sai ka zo ka ƙara shiga inda aka rubuta Yusuf Haruna nan. Bayan ka shiga, sai ka zo ka danna wajen kyamara nan. Bayan ka danna, a ƙasa gashi nan ya rubuta "Make avatar profile pictures", sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka jira shi ya gama loading. Wannan ita ce fuskar farko ta avatar cartoon. Gashi nan sun sa "Select your skin tone to get started". Sai ka zo ka danna kalar hoton da kake so ya bayyana. Idan baki ne, baki ne; idan fari ne, fari ne. To, mu yanzu za mu ɗau wannan. Gashi nan mun ɗau wannan farin, sai mu zo mu danna next. Bayan mun danna next, sai mu jira ya buɗe mana. Bayan ya buɗe mana, a nan gashi nan ya kawo mana kalar gashin da muke so wannan avatar cartoon ya fito da shi. A taƙaice, to mu yanzu mun ɗau wannan. Ya gama loading, gashi nan ya hau a sama. Sai mu zo mu shiga wajen color. Bayan mun shiga wajen color, sai mu jira shi ya buɗe mana. Sai mu zaɓi kalar gashin da muke so, sai mu ɗau wannan jan. Bayan mun ɗauka, sai mu ƙara shiga wajen color again ɗin, face shape ɗin kenan. Sai mu zo shi ma mun canza wannan fuskar, ga nan yayi kumatu. Sai mu zo wannan na lens ɗin, sai mu zo shi ma sai mu zaɓi wanda muke so. Ga nan mun ɗau wannan. Ya gama, ido ya riga ya ɗan bayyana. Sai mu zo wajen ear shape ɗin nan, sai mu zo shi ma sai mu ɗau wannan. Bayan mun ɗau wannan, sai mu zo nan wajen shi ma makeup ɗin nan, sai mu zaɓi wanda muke so, sai mu ɗau wannan a taƙaice. Sai mu zo shi ma wannan wajen na eyebrow ɗin nan, shi ma sai mu zaɓa. Mun ɗau wannan, kun ga ya bayyana. Sai mu zo wajen wannan, sai mu zaɓa a taƙaice, mun ɗauka. Sai mu zo wajen color again, ya buɗe mana, mun zaɓi kalar da muke so gilashin ya bayyana. Sai nose. Bayan mun shiga, sai mu jira shi ma, sai mu zaɓi kalar hancin da yake so ya bayyana. Sai mu zo wajen makeup again, color, sai mu zaɓa, sai mu sa mai a lips kenan. Sai mu zo kamar nan wajen shi ma, sai mu zaɓi kalar kasin ba ko gemu dai ko gashin baki dai. To, mu yanzu mun ɗau wannan. Sai mu zo wajen wannan body shape ɗin nan, sai mu zaɓa. To, wane kala kake so ya fita, mace ce ko namiji ne? To, mu yanzu saboda namiji za mu nuna muku, mun ɗau wannan. Kun ga ya fito a wannan yanayin, shi ya canza. To, sai kalar kaya kuma, kayan da kake so ya bayyana a jikin shi wani iri ne? To, mu yanzu za mu ɗau wannan. Mun ɗau wannan, za mu gwada muku da shi. Sai hula.
Bayan mun zo, sai mu zaɓi kalar hular da muke so mu sa mai, ya muke so ta bayyana. Kawai sai mu ɗau wannan. Bayan mun ɗauka, kun ga ta bayyana akan, sai mu zo wajen color again, mu canza wa hular kala, mun sa mata fara. Sai mu zo nan wajen, shikenan, mun riga mun gama da wannan ɓarin. Ga kalar hular nan mun ɗan sa mai, in mace ce waye mutu dai waye rai. To amma mu ba za mu sa mai wannan ɗan kunnen ba, mun bar mai kamar barima ne saboda namiji ne. Sai mu dawo, sai mu zo mu danna done a nan wajen. Bayan mun danna nan wajen, sai mu jira shi ya gama loading. Bayan ya gama loading, zai sa mana next a nan, sai mu zo mu danna ta. Bayan mun danna next, sai mu danna done. Bayan mun danna done, to gashi nan mun riga mun haɗa, mun gama haɗa character mu. To a haka za mu yi sharing ɗin shi Facebook su gani, ko kuma muna so mu yi wani rubutu ne na yanda Facebook ɗin za su gani su yaba, ko kuma kawai za mu yi posting ɗin shi ne a haka, kowa in ya ga hoton kawai zai yi ma like ko comment waye da sauransu. To mu muna so ya zama da cewar a cikin sticker za mu yi wannan sharing ɗin. Sai mu zo mu danna nan wajen inda sticker nan take. Bayan mun danna, sai mu jira ta ta buɗe. To sai mu zo nan wajen, gashi nan a nan sama ya yi good, a nan love, ha ha ha, dariya dai da sauransu, happy waye da sauransu, gasu nan dai, duk wanda kake so sai ka ɗora. To mu yanzu zai mu zo mu zaɓi wannan na cin abincin, sai mu zo mu danna send, me mu zo mu danna create post ɗin nan. Bayan mun danna shi, sai mu jira shi. Kun gani a nan ya riga ya bayyana. To haka muke so mu posting ɗin shi, ko kuma muna so mu rubutu? Muna so mu rubutu, sai mu zo mu danna nan wajen. Sai mu zo mu danna nan wajen, kamar tunda kun ga yau Juma'a, sai mu zo mu nuna bajintar mu ga ranar Friday, sai mu sa da Hausa kamar haka. Kamar haka, sai mu zo mu sa "Barka da ranar Juma'a Karim, 'yan uwa musulmai." Kun gani kamar haka, sai mu zo mu ƙara sa da Yawwa, kamar haka, sai mu zo mu sa "Barka da ranar Juma'at Karim, 'yan uwa musulmai, da fatan kowa yana lafiya." To bayan mun yi haka, a nan ga inda aka sa public. Wannan posting ɗin da za mu yi, muna so duniya gaba ɗaya ta gani. Idan ba ma son duniya ta gani, ga wani ɗan alamar ɗigo nan, sai mu zo mu danna shi. Bayan mun danna, ga friend, ga friend, ga kuma only, ga see more, duk wanda kake so. To mu yanzu muna so mu bar shi a public, duniya ta gani, sai mu bar shi a can. Can kuma album, sai ka danna shi kamar haka. Nan mun rubuta Yusuf KNTV. To wannan posting ɗin da za mu yi, muna so ya yi saving a cikin wannan album ɗin namu, sai mu danna Yusuf KNTV, gashi can a sama ya bayyana. Kawai sai mu zo mu danna post. Bayan mun danna post, ga yana yana posting a ƙasa, bai gama ba. To yanzu ya riga da ya gama, ga ya sa mana posting. Sai mu koma zuwa baya kamar haka, kamar haka. To kun ga wannan posting ɗin namu shine, kun gan shi mun yi. "Barka da ranar Juma'a Karim, yan uwa musulmai, da fatan kowa yana lafiya." Gashi nan ana mun yi posting ɗin sticker. Kun gani dai. To wannan shine yadda ake yin posting na sticker. Kun gani? Yawwa, wannan shine ƙarshen darasin namu, ko kuma mu ce wannan shine ƙarshen bidiyon namu, domin ba mu muka fi kowa iyawa ba, muna ɗan nuna muku abubuwan da muka sani ne. Mun gode. Dan Allah kada ku manta ku ci gaba da ƙara mana ƙarfin gwiwa, danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, ku danna mana share, domin hakan zai taimaka mutane da dama su amfana da wannan bidiyoyi namu da muke yi. Kuma kada ku manta, hakan da za ku yi kuma za ku samu lada, kamar yadda mu ma muke yi muku muna samun lada. Dan Allah ku ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da yi muku waɗannan bidiyoyi. Mun gode.
Barkanku da zuwa Yusuf KNTV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna like, mun gode.